Arziki samun sa masifa ne.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Na?
Mama, kayan namu ne kaɗai daga bakin rafin?
Eh, su ne na ɗebo daga can bakin rafin.
Sannu.
Ikon Allah. Yanzu kayan kenan da ya saura mana. Duk shi kenan abin da ya saura mana kenan a gidan nan. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin gobara ce? Wannan wace irin wuta ce ta masifa da ta same mu? Komai ya ƙare, komai ya ƙone gaba ɗaya. Duk abin da muka mallaka, hatta gidan ma ya ƙone gaba ɗaya rumus.
Wani
Kai, wannan kaddara da yawa take.
Inna, ki yi haƙuri. Dan Allah ki daina kuka. Wannan kukan idan kina yi sai ya ƙara tayar min da hankali. Wannan halin da muka shiga, Allah da ya halice mu shi ya san halin da muke ciki, kuma shi ne zai taimake mu. Insha Allah.
Ai dole in yi kuka. Dole in koka. Ka duba fa ka ga kuɗin gonar da ka sayar. Har shi fa ya ƙone gaba ɗaya fa. Ba komai fa. Yanzu ko ranyo ba mu da shi a hannunmu ma, kuɗi babu, komai babu.
Inna, babu komai. Ai da ma muka tsira da ranmu sai mu gode wa Allah. Ai ranmu ya fi komai. Duk wani kaya da wani abu dukkan a duniya muka same su. Kuma Allah da ya halice mu zai ƙara zai taimaka mana a duk halin da muke ciki. Ba komai insha Allah.
To, Allah ya dube mu.
Inna, ki kwantar da hankalinki. Komai zai zama tarihi insha Allah.
Yaya Bala, yanzu a nan gidan za mu ci gaba da zama?
Eh mana, a nan za mu zauna mana.
Ni fa ina ganin kamar ba za a kwashe da Jummai ta lafiya ba idan ta dawo daga ƙauyensu ta zo ta same mu a gidanta. Ka san fa halinta.
Kar fa ka manta, Jummai matata ce, kuma ni mijinta ne, kuma nan gidanta ne. Babu wani abu da zai faru ko in ta zo, kana ganin Jummai za ta iya cewa mu fita ne ko ta yi mana wani abu? Babu abin da za ta yi mana. Ni a tunanina dai babu wani abin da zai faru. Insha Allah.
Wani arziki.
Mutanen ƙauye, kawo kayan kai miki gida.
Ka rena min hankali. Kai mutanen ƙauye. Ku ba 'yan ƙauyen ba ne, ƙauyen mu ka san da sanin ka dai yafi ƙauyen mu yafi naku ko?
In ban da abin ki Jummai, ake ma nan ƙauyen ƙauyen ku ne, tunda nan ne garin da mijin ke yake.
Wai kin san ibtila'in da ya afka mana ma kuwa?
Kaga ibtila'i a karan kanka. Ai ni ba na tsaya in saurari ibtila'i, bari ka ji in gaya maka.
Ya kamata ki tsaya ki ji ni, gidan fa gaba ɗaya gidanmu ya kama da wuta, gobara ta abu, komai ya ƙone, mun tashi yanzu mun koma gidanku gaba ɗaya da inna da kowa.
Gidanku, gidana ko gidanku?
Eh, gidanki aka da.
Gidan nawa?
To awakinki ma fa sun ƙone a wancan gida.
A'a wallahi aniyar ka ta duka. Gidan nawa ba ku isa ba wallahi.
Wani arziki, wani arziki.
Wannan dai kin ji shine abin da ya faru.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Duka babu wani abin da muka yi saura da shi illa kawai wasu ragowar 'yan kayanmu, kuma su kansu kayan ma gaba ɗayansu ina jin ba su fi guda uku ba. Wallahi tallahi.
Allah sarki, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu kana nufin komai ya ƙone? Komai har dabbobin nawa yanzu shikenan sun ƙone?
Ai ba ma dabbobinki ba. Gidan ne ma fa baki ɗayan shi ya rushe saboda wutan da ta sasaƙe shi. Komai ya ƙone. Hatta kuɗin gonar shi da ya sayar duka ya ƙone a cikin gidan.
Inna lillahi. Dabba ba ta rage ko kaɗan ba a cikin gidan? Dabbobin nawa?
Kuɗin gonar shi ma fa da ya sayar ya ƙone fa.
Allah sarki. To yanzu sai ka tattara ka sama mata abin hawa, na ga yamma ta yi, kada motar kasuwa ta ƙare ko?
Ban gane musamman ba. Baiwa Allah nan fa ba ta da kowa a garin nan. Ba ta san kowa ba in ba ni ba.
To.
Ah, matar ta ce bare ko kowa baba ta ce bare ko kanin nawa, wane ne bare a ciki? Cikin gidan nan naki ne, ke ma kuma a ƙarƙashi na kike. To dan sun zo nan gidan sun zauna sai menene?
A'a, zama ma za a yi kenan.
A'a.
Har ka ma ka kasafta yadda za a yi. Ni da gidan nawa sai ka ce wani gidan haya, a zo a mun tara-tara sai ka ce a kurkuku ko? To ba zai yiwu ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba. A zo a zauna min a gida? Ba zai yiwu ba. Ka je can ka ɗaura ta ta san na yi. A kan me gida ɗin ɗaki biyu a ce an ɗauko ka ɗauko hajiya ka zo ka ɗauko min kishiya ta zauna a gida?
Ba matsala, tunda kin ga ɗaki biyu ne, da ni da ke muna ɗaki ɗaya. Da ita da mama suna ɗaki ɗaya. Shi kuma ƙanina tunda kin ga daman zafi ake sai ya kwance su a nan tsakar gida har lokacin da yadda Allah zai da mu ma ko?
To ba zai yiwu ba. Har da wani ita da mama ɗakin su ɗaya, ni da ke ɗakin su ɗaya. To na cikin kuma kaga mun samu na biyar, shi baka mai wurin zama ba.
To ba shikenan ba har yadda Allah zai da mu?
To ai a tarihi na babu takura. Ba a takura mu. Don haka ba zai taɓa yiwuwa a takura mu ba. Kaddara ni na ɗaura maka ita? Ai ba ni na ɗaura muku kaddara ba.
Haba.
Allah ne ya ɗaura kaddara kuma sai a yi tawakkali a ɗauka. Don haka a bar min gida. Gaskiya a tashi a bar min gida.
Jummai, inda kara fa bai kamata ki ringa faɗa irin wannan magana ba. Domin dai Bala dai shi ya tsaya tsayin daka wajen ganin kin mallaki wannan gidan ba.
Gidan gadon nawa? Ni kike gaya magana? Ka gani ai tun ban ba da izinin a shigo gida a zauna ba. To tashi ka fita. Ba zai yiwu ba.
Wallahi Jummai kin bani mamaki. Na farko ina matsayin mijinki. Idan baki ga mutuncin kowa ba ya dace ni ki ga mutunci na.
Banda wasa da duki.
Na rayuwa wai ki zo ki ce wancan yanda muka yi asarar wannan, ke ma fa baki fi ƙarfin Ubangiji ya sa gidan nan ai ruwa gaba ɗaya komai ya rushe ba.
Au ka zo ne da bala'i ka jau ka ƙon, wallahi sai kun fita. Baka isa ba. Sai kun fita, gida gidan gado na ne. Don haka ba wanda zai zo ya takura min sai a ja ta a san na yi, ba zai yiwu ba. Kai ka ɗauki ƙaddara, ba ni na ɗaura maka ba. Ke kuma kina samun baki a cikin gida, don haka a tashi a fita.
Wallahi Jummai mamaki ke bani a rayuwarki a duniya. Ke a duniya rayuwa har kina gorin wai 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 wani abu na zama na rayuwar mutum? Kuma babu inda za mu je, kin ga ki zaman ki a nan, ba inda za mu je. In kuma da akwai abin da zaki yi ko da yanda zaki da mu ki yi. Ni tun da baki ga mutunci na kina matsayin matata kina gaya min wannan magana.
Kaga, kaga, gidan nan fa nawa ne ko? Wato kai ka kwanta a nan, ita da kai da ita da mamarka su kwanta a nan, ni in kwanta a nan. Da ke gidan nan an haɗa ne an bani gado ko? An zo an takura min shikenan bani da sirri. Sai ka ce a kurkuku an min tara-tara, ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Kai bari ka ji. In fa ka matsa awakan nan na ma fa sai na buga bincike tukunna, dan da konewa suka yi da sai a kawo min guntunsa ko balanguna yi da shi. Ban tabbatar ba saboda ɗan adam ba shi da gaskiya. Bari ka ji in gaya maka. Gida kuma sai an fita daga gidan nan. Dan ba da kowa aka samu aka ce in haɗa gida in gada ba. Ka gani tun ba a je ko ina ba ta fara ta faɗa in faɗa. Bari in aka je gaba zan iya buge ta dan ni ba kaɗan daga aiki.
Wani arziki,
Haka kace? Alƙali ya fi ƙarfin a ce. Haka kace? To shikenan, dama mu mun saba. Mu mun saba, kuma kar a ce na kai mijina mu abun kunya bayan muka bashi ba gaba ba. Mun saba, zan iya kai ka kurkuku dan aiki na ne. Bari in gaya maka, ke kuma bari in fito, kar ki tashi ki bar min gida da ke da kuɗin babanki aka siye gidan na gada ko?
Wani arziki samun sana ga akwai ban tsoro. Wani arzikin samun sana saka zama fasa taro. Wani arzikin ka riƙe shi za ya aje ka can ya baro. Imani na ka zai rushe cikin duniya baka dace ba.
Kuɗaɗen nan dama na tsaya na ƙirga su. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16,000, 17,000, 18,000, 19,000, 20,000. Ga su nan 20,000 ne, ka je ka ja jari da su. To saboda a samu na abin da za a yi ko?
Daman Jummai za ki iya ban 20,000?
Kai, wa ya gaya maka kyauta na baka? Bashi fa na baka ka je ka ja jari, za ka biya ni.
Ba komai. Na gode kuma Ubangiji Allah ya saka miki da alkhairi. Ai wannan ɗin ma da kika bani bashi, in babu so da ƙauna tsakani da ke, wallahi ba za ki bani ba.
Ka faɗi gaskiya. To kawo kuɗin cefane daga ciki.
Insha Allahu ta'ala, yanda kika bani wannan kuɗin Allah ya bani ikon biyan ki.
Amin.
Kuɗin
Kuɗin cefane biya kan ma Allah zai baka iko an gama insha Allahu. Ka kawo kuɗin cefane yanzu, ka san gidan ba komai.
Yanzu ga 2,000 nan.
To.
A auno kayan abinci sai ki aji.
Amma 20,000 na baka aro.
Ba damuwa.
Wannan na cefane ne.
Na sani. Na gode fa sosai, Allah ya saka da alheri. Na gode wallahi.
Kash! Kana fa faɗan mun da gaba. Zuciya na yana tsinkewa idan na ji kana mun godiya. Bashi fa na baka fa, ya kamata da na baka kuɗin nan bashi, ka riƙa haɗa rai, to zan fi samun ƙarfin gwiwa in san yes, bashi na baka zaka biya ni. Ƙwarai kuwa. Kuma baka sani ba, mu yi rubutu mu dandala yatsa.
Yanzu Jummai, tsakanin ni da ke har da wani maganar rubutu?
A'a, dole in damu saboda sha'anin rayuwa.
Yanzu Jummai, ni a tunanina ina ganin ko da mutuwa ne zaki iya ban mu wannan kuɗin.
Mutuwa? Mutuwa fa kace? Kaga, in ka san mutuwa za ka yi ba ni abina, ba ni kuɗina. Ka mutu? Dan in ka mutu ba zan bari a fita da gawarka ba sai an biya ni saboda in maka gata.
Shikenan, bara in na je na daɗin, kar ki damu. In na dawo sai mu samu alƙalami da tauda sai mu yi rubutun, kar ki damu.
Kai, zuciya na na dukan uku uku, ba ni na fasa, ba ni 20,000 ɗin.
Ba damuwa, kar ki damu. Na gode sosai. Gogo.
Domin samun bayanai akan masana'antar shirya fina-finai da waƙe-waƙe ta Kannywood, sababbin fina-finai masu faɗakarwa, littattafan Hausa wato novels masu sanya nishaɗi da ɗebe kewa. Autan Hajiya TV ita kaɗai ce tasha da take haska muku abubuwan da suka shafi nishaɗi,